Ke?
Baba.
Ki da waya gidan nan.
Ni kaɗai ne.
Ina kafinta?
Wani kafinta?
Kafinta. Ke kaɗai ce? Kin tabbata ke kaɗai ce?
Baba, ni kaɗai ne.
Kin tabbata?
Baba, ni kaɗai ne.
Ga abin da na faɗa. Ga abin da na faɗa. Ga abin da na faɗa ya bayyana.
Menene?
Har yaushe zan dinga faɗan magana a dinga mai da ni ban san abin da nake yi ba. Ashe ni sai in ta tafi makaranta soyayya take da wani garkamin malamin ta a makaranta. Ban faɗa ba.
Wannan kuma malam ai ya zama sharri. Yaushe ne sai ba har ta samu lokacin da ake soyayya a makaranta?
Kina fita ne? Mu ne muke fita muke zagayawa muke jin abin da yake faruwa.
Ah, to wai tsaya. Ita dai ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Duk iya ƙoƙarin da nake yi akan yarinyar nan take yi, duk da haka ba mu tsira ba. Kullum in ka fita sai ka shigo mana da hargowa da faɗa. Shekara 30 da wani abu da sa mana lalle ni da kai. Ba a taɓa jin kanmu ba sai da 'yanmu ta kai munzalin girma.
A to bari in gaya miki, ba wani haluki da zai hana ni sanya ido akan ƴan nan da sai ba hana ta gaban hana ta baya na fita waje ba ciki ba waje ba fita waje.
Wallahi ka yi ƙawance da sheɗan ya ƙawata maka zuciyarka. Ya sa ka kokonto da zargi.
Kuma dai ni ba zan yadda a ce a keta min irin ba.
Nufin ka karatun mata daina kenan?
Karatun boko mu tun 1903 ni na san yadda boko shigo nan gurin shigo nan Najeriya tun 1903 da mu aka taru a mashigar Lagos, muka taru muka zauna muka karɓi nan boko, muka buɗe muka karanta muka gani, muka dawo muka zauna aka dinga yin sa tun 1977. Allah ya ji kan mai GNPP, siyasar GNPP.
Naji.
Da ni da shi muka taru muka karɓi sha'anin boko. Ni za shiga boko, ni za ki wani.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To shi kenan.
Dole kuwa ta fita, kuma gobe ma yau da daddare ma tana da bako. Za ta zance.
To shi kenan.
Mari.
Na ƙara ganin ki da wani aure sai na sumar da ke. Kin ji na gaya miki.
Ban gane ka girke ta ba sai ka ce wata mai ciwon hauka.
Kuma dai.
Sasari za ka sa mata?
Kuma dai.
In ka kosa wallahi zan banye shi.
To shi kenan.
Dole ta fita ta zance. Yau.
Zan haɗa ku biyu ku samu kuma
To shi kenan. Ki daina kuka. Ki daina kuka, ban ga dalilin da zai takura wa rayuwarki ba. Yawwa, ki daina kuka, yadda aka auren maka da ni, ita ma haka za ta fita ta samu mijin aure ta yi. Ba zama za ta yi a cikin gida mu rinƙa kallon ta ba. Ba mu taɓa saɓa tun da nake ni da kai ba shekara 30 da wani abu sai yanzu a kanta. Kullum ana jin harshen mu a maƙota. Kawai akan maganar soyayya.